Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yau insha Allah zan nuna maku ta yanda mutum zai buɗe account na wannan Advance Cash, yanda za ka yi registration idan aka turo maka link. So da farko, kamar yanzu idan wani ya turo maka link ne ta WhatsApp ko ma ta browser ɗinka, za ka iya shiga kawai ka yi searching Advance Cash. Idan ka yi searching Advance Cash, zai buɗo maka ta Google, sai ka yi wannan, ka shiga wajen register. So kamar yanzu misali a ce yanzu wani ya turo maka link kamar yadda kuke gani a nan gurin haka. Kaman gashi a nan gurin da ake turo link haka. So da farko abin da mutum zai yi, za ka yi clicking a cikin shi wannan link ɗin. So idan ya buɗe, sai ka fara process na registration naka. So kamar yadda kuke gani yanzu, za ka ga yanzu abun ya buɗe, sai ka yi zooming ka zo daidai nan inda aka saka wannan sign up ɗin nan. Gashi a nan gurin, sai ka danna wannan sign up. So yauwa, kamar nan idan bayan mutum ya yi zooming, za ku ga na farko an rubuta wannan first name namu da last name na mutum. So kamar yanzu misali, kamar ni yanzu a misali na ba da misali, kamar na ce zan buɗe na sa Nasir haka. A last name ɗin sai na saka Sama'ila haka. So kamar a email ɗina sai in saka, bara in saka wannan email ɗin kamar haka. To sai kuma in zaɓi password, kalan password da nake so. Bara na yi amfani da wannan kamar misali. So ina zuwa, ina son na yi amfani da password ne wanda zai zama yake da ƙarfi sosai. Kamar yanzu na yi misali na saka, ok, to bari in yi amfani da wannan. Yauwa, to kamar yanzu bayan na riga na saka wannan password ɗina, so abu na gaba shine kamar idan kuka lura da nan gurin suka ce "Drag the slider to the right, to the right, drag the slider to the right." In kuka lura da kyau, ku lura da kyau abin da aka rubuta. So sai ka yi sliding ɗin wannan, sai ka danna register. So bayan ka buɗe nan gurin, idan ka yi wannan zooming sosai, za ku ga an rubuta maka "Complete our simple KYC verification." So wannan shi ne yake nufi KYC verification, normal verification wanda za ka ɗauki hotonka da kuma wannan ka yi uploading ɗin ID card naka. So kamar yanzu dai bari in danna wannan maybe later. Yauwa. To da farko abin da za ka yi bayan kamar yanzu account ɗin yanzu already account ɗin an buɗe account ɗin kenan. So na zuwa. So abin da za ka yi farko kenan, za ka zo ka yi scrolling ta daidai nan gurin inda sunanka, inda ka ga sunanka a nan gurin. So sai ka danna shi. Da farko za ku ga ga verification, personal info, security settings da dai sauransu. So da farko abin da za ka yi shine sai ka shiga wannan personal info ɗin nan. Bayan ka shiga personal info ɗin nan, ka ga mutum idan ya lura da kyau zai ga a nan gurin an saka citizenship ɗin nan. Ka ga yadda aka sa citizenship, kana kaga za ka saka wannan Nigeria, Nigeria kamar ga Nigeria nan gurin sai ka saka. Ga first name ɗinka kamar yadda ka saka dai da farko. So yanzu a nan gurin za ka ga za ka saka address naka. A nan gurin kuma za ka saka postal code. So wannan postal code ɗin ba komai ba ne, idan ka je a Google ka yi searching sunan garinka ka rubuta ko jihar ka, sai ka rubuta kamar yanzu na ba da misali kamar ace Kaduna, yin rubuta Kaduna postal code. So dai zai nuno duka postal code da suke wannan a jiha ɗin. So ba abun mai wahala ba ne. So sai kuma nan gurin shi ma wannan number wayanka ne za ka saka.
In ka saka number wayanka sai ka yi saving, ga kuma wajen email naka nan. So duka abun da za ka saka ba wani abu mai wahala ba ne. So abu na gaba kuma shine wannan verification ɗin. A nan gurin in ka lura ma za ka ga inda aka rubuta verification. To sai mutum ya danna wajen verification ɗin. Yauwa. To idan ka zo wajen yin verification ɗin, abu na farko da za ka fara verifying shine number wayanka. Yanzu kamar ni bara in yi verifying na number waya na ku gani wannan saboda ku ga yanda abun zai kasance. Baya ɗaukan wani lokaci sosai. Sai ka danna send code bayan ka rubuta. Gaskiya verification ɗinsu kaga kamar yanzu har an riga sun turo mini da code ɗin. Turo mini da code ɗin. Yauwa, ga wajen da zan rubuta shi a nan gurin sun fito da shi. Yauwa, to sai ka danna verify. Yanzu kun ga ya rubuta gashi verified phone number. Yana nufin gashi wannan verified phone number yana nufin phone number ɗin an yi verified ɗin shi. So abu na gaba shine wannan ID card ɗin nan, passport da ID card. So shi ma ba wani abu mai wahala ba ne gaskiya idan dai har ka yi masu uploading abun da suke buƙata cikin lokaci kaɗan. Kamar yanzu gashi suka sa na farko shine selfie ɗin nan, go through our liveness detection check which simply involves turning your head in front of a camera. To idan na shiga za ku ga yanda za su ba da misalin kamar yanda mutum zai yi. Idan na shiga nan continue ɗin nan, ka sa next. To yauwa, kamar yadda kuka ga dai ga misali kamar yadda yake jujjuya kai ɗin nan. So haka za ku yi. Da yake dai yanzu ni ba wannan verifying ɗin da zan ba verifying na selfie ɗin zan yi ba. Amma dai idan mutum ka tabbatar idan za ka yi shi kana guri mai haske, kana waje mai haske wanda kamaranka za ta ɗauke ka hoto da kyau. So yanda kuka ga wannan cartoon ɗin nan yana juya haka za ka juya har wannan green ɗin ya rubuta ka ga ya cika complete. Yana complete za ka ga ya wuce. So bayan ka yi shi ne sai ka je gurin shi wannan ID card ɗin. Shi ma ID card ɗin ba mai wahala ba ne. Idan ka tashi yin ID card ɗin, kawai ka ɗauki ID card ɗinka ka ɗauke shi da ka ɗauki hoton ID card ɗinka da normal camera naka. Kar ka yi saka idan ka yi amfani da scanner ba zai yi ba. Normal camera ɗinka in ka yi shi sai ka yi cropping ɗin shi. Da ka yi cropping shi kenan sai ka yi uploading da front and back. In sha Allah cikin ɗan lokuta kaɗan zai yi verifying. Shi kenan. So yanzu dai iya abun da zan nuna muku kenan. Na nuna muku yanda za ku yi registration da yanda za ka cika personal information naka da kuma yanda za ka yi verifying. Verifying ɗin gaskiya baya ɗaukan wani lokaci sosai idan dai har ka bi bidiyon nan a hankali kuma ka fahimci yanda aka yi bayani ɗin. Kuma za ka iya kallo ko sau biyu saboda ka fahimci abun da kyau. So bidiyo namu na gaba in sha Allah zan kuma nuna muku ta yanda mutum zai yi depositing ɗin euro a ciki ko kuma USD domin ko ya yi transfer ɗinta zuwa Binance ko kuma wannan direct ya yi connecting ɗin wannan, ya yi connecting ɗin Binance ɗin shi da shi wannan account na Advance Cash ɗin. Wanda bayan ka yi depositing USD ko euro daga nan gurin direct ma za ka siya kowane kalan coins kake so. So kar ku manta kuma ku yi wannan subscribing ɗin wannan YouTube channel ɗin saboda bidiyo ɗinmu na gaba idan mun sake shi zai zo muku da zarar muka sake shi za ku gan shi a notification ɗinku. Fatar wannan bidiyo ɗin kuma zai amfane ku da kuma fatan ba za ku ɗauke shi a matsayin wasa ba saboda gaskiya abu ne wanda mutum zai samu alheri sosai sosai yanda ba ka tsammani. Tunda duka ina fatan duka ATM card guda da za ka yi amfani da shi za ka samu profit ɗin da ba zai gaza 3,000 ba, daga 3,000 zuwa sama. Fatan alheri.